Matsalolin sai zama da ko da za mu tashi mu kai muna jagorancin wasu wurare.
A taƙaice dai kun kafa ƙungiyar ne domin haɗin kanku.
Yawwa. Domin tabbatar da Yawwa, da mutunta juna.
kuma mutunta juna.
Wanda ko da za mu je zuwa gaba, zai zama na duk wani abu da zai zo, wani overcoming issues da za su zo, dama akwai haɗin kai tsakanin mu. Ba zan ga cewa wanga bai yi abin da ya kamata ba, za dai a taru a ruha ma juna asiri. To dama shi sashen kiwon lafiya muna ce mai a team, wanda wanga medical lab, wanga kaza, wanga kaza. Ko misali in ka je asibiti za ka ga medical doctor shi zai ma consulting. Za ka zo ka zauna ka ga abubuwan da ka damun ka, zai hitar da assessment, zai tura zuwa lab.
To, kafin mu kai can.
Na.
Ita wannan ƙungiya ta ku ta haɗa ne daga makarantu daban-daban ko?
Na, ta haɗa ne da makarantu daban-daban.
Na'am, kamar da ina da ina kenan?
Akwai makaranta ta farko, bari in fara, kada a ce na yi son kai, in fara daga makarantar da na hito. Makarantar College of Health Science and Technology Gusau, wato ta ce nan makarantar Ali Gusau, wadda aka ce ma CIS, wadda dai ina cikakken yaƙini yanzu a Zamfara dai kaf, bancin ma da a ce na yi azarbaɓin magana, sai in ce duka Najeriya babu wata makaranta dai college ta karanta ta karatun kiwon lafiya.
Taƙaice dai kai kanka zama inda rabo.
Na.
To, banda wannan makaranta ta ku, da wace da wace?
Yawa, kamar ita vice ita, Ummul Khairi Aminu Asamrawi, ta haito daga School of Nursing nan Gusau.
Makaranta koyon aikin jinya da ungozoma ko?
Na'am, haka.
Na'am. Da wagga ta samu?
Yawa, wagga ta samu. Sai kuma ita Ummul Khairi Suleiman Mijin Yawa, wadda ita ce treasurer ta wannan ƙungiya ya ma'aji. Ita kuma ta hito daga College of Health Science and Technology Tsafe. Na, sai kuma muna da Abubakar Habibu Mai Sallah, shi kuma ya fito daga Lala College. Sai kuma Abba Sa'idu, shi kuma ya fito daga Community College. To, makarantu dai mabambanta haka. To, mun haɗa wannan ƙungiyar, mun haɗin gwiwa da su domin a taru abin nan da aka ce ma a gudu tare a tsira tare. To, a taƙaice.
To, kafin ku, sau da yawa waɗansu ku sun zo sun wuce.
Na.
Kuma yanzu kusan a iya cewar ga matakin da kuke, waɗansu na shekara ta farko kila, waɗansu na ta biyu ko shekara ta uku, ko kuma a'a ajin ƙarshe.
Haka.
To, amma ga shi cikin hikima a tasowar kun zo kun kafa wannan ƙungiya.
Na.
Na'am. Wanne ƙalubale ne kuka fuskanta kafin kafa ita wannan ƙungiya? Kuma menene madogarar ku a hukumance?
Na, ƙalubalen da muka fuskanta wurin ƙirƙirar wata ko ita ƙungiya shine, da farko dai na fara lokacin da muka je first attachment ɗin mu muka dawo. To, a can ne ta haɗuwa da irin wannan, wasu daga ciki ba a mutunta juna. In ina wanga ɓangaren.
Idan muka ce ƙalubale, Za ka fuskanci kila kafin ku yi rijista sai da kun ka tai kaza, kun ka samu neman goyon baya kaza, ko ka yi rijista da sauransu.
wannan. Na, ina gaya ma ne tun daga beginning.
Na'am. A wannan ai za ka ce kila wahalhalun da ke abun da ya sa ka kafa ƙungiya.
Na.
To, amma ƙalubalen da kuka fuskanta wurin kafa ta a hukumance?
Na, ƙalubalen da muka fuskanta wurin gina ta a hukumance shine mun fara daga makarantar mu. Lokacin da muka nemi izinin cewa muna so mu ƙirƙiri wata ƙungiya wadda za ta tabbatar da haɗin kai na dukkanin ɗalibai masu karatun lafiya. To, an fara tunanin cewa mu a matsayin mu na irin yara haka masu ƙananan shekaru, ko kuma waɗanda yanzu muka fara, kamar ba za mu iya ba. Mun sha zuwa wurin student affairs mu yi minti 30 muna jira, minti 40, ba tare da dai an yi considering ɗinmu ba. To, amma haka nan ba mu yi irin misali ba, mun ci gaba, muka ta bibiya har dai Allah ya samu ka samu dama cewa an yarje mana mu je mu yi wannan ita ƙungiya. Sannan daga sannan a hukumance mun wurin yin rijista mun sha ita ma wahala sosai. Saboda kayan mu samu dama a ci an yarje mana ƙungiyar mu ta zama registered, mun sha wahalhalu da dama, kamar irin zuwa wurin shi shugaban da zai sahale mana ƙungiyar mu ta samu tabbatuwa, zai nuna irin kamar babu wani abu da za mu iya yi, irin dai abu na yin nesa nesa da mutum, irin abin da Hausawa ka ce ma kora da hali. Ba za a hito kai tsaye a ce a ku je ku bani wuri ba, sai dai ka je gobe ka dawo, ka je jibi ka dawo, ka je gata ka dawo. To, irin haka nan dai abubuwa makamanta haka ne da sauransu ne, irin waɗannan ƙalubalukan Mun ta samun su, kuma in ce ma har yanzu cikin samun su muke. Saboda wasu na ganin cewa ai mu irin mu bai ma kamata a ce an saurare mu ba ko an yi hulɗa da mu. Wasu na ganin kamar tunanin mu ai ba wani tunani ba ne mai amfani.
Na. To, alhamdulillah, bari in baka kaɗan sha ruwa in ji ta bakin ita mataimakiyar ka ko?
Na'am.
Ita ce Ummul Khairi Aminu Assamrawi.
Na'am.
Ummul Khairi, kina ɗaya daga cikin mata shugabanni na ita wannan ƙungiya.
Haka ne.
Kuma ina jin kila a ajin shekara ta biyu kike ko ma kina gab da ƙarewa ko?
Ta biyun dai.
Eh?
Ta biyun dai nan nake.
Shekara ta biyu?
Ƙwarai.
To, alhamdulillah. To, me ya ƙara miki ƙwarin gwiwar shigowa cikin jerin shugabanni ko kuma mambobin wannan ƙungiya?
To, a farko dai gaskiya na ji daɗin kasancewa da na ga an buɗe wannan ƙungiya. Domin ƙungiyar tana da, na ga suna nuna cewa suna son su fitar da wata ƙungiya ne domin taimaka ma al'umma. Kuma dama ƙasar mu tana buƙatar taimako da dama. To sai na ji kuma ni ma abin ya bani sha'awa, ina son in shiga ƙungiyar domin in na shiga ƙungiyar ni ma zan taimaka ma wasu, kuma mutane za su ji daɗin haka.
Na'am. To, a shigo ku ita wannan ƙungiya, me ya ƙarfafa muku ƙwarin gwiwa haka?
To, da farko dai za mu ga mutane da dama ba sa son haɗin kan junansu. Za ka ga ko da suna taron, amma wannan ya ce wani, wannan ya je ya faɗa na wannan. To mu sai muka ce to ya kamata mu haɗa kawunan mu, mu tsaya mu yi abin da ya tsakani da Allah. Idan muka tsaya muka yi abin tsakani da Allah, gaba ɗayan mu kowa zai ji daɗin zama da ɗan uwansa. Kaga wasu za ma su kwaikwaye mu, su ji ƙwarin gwiwa cewa su ma suna sha'awar yadda muke yi domin su shigo wannan ƙungiya.
Na'am. To yanzu menene ƙudurin ku bisa wannan?
To, ƙudurin mu dai shine muna so mu taimaka ma mutane ne, mu dinga ba su magunguna kyauta. Domin yanzu cututtukan da ke yawo, wani yana da ciwon amma zai ta damun shi, bai da wanda zai faɗa mawa. Cutar ya ta damun shi, da ƙarshe wani yana iya rasa rayuwarsa. Sai muka ce to mu za mu dinga ba da maganin kyauta domin mutane wanda ƙila a sanadiyar ya gan mu, yana ganin wani zai iya ganin wa'innan to ai ba manya ba ne, saboda da yake wasu suna ganin nauyin su gaya ma babba abu. Sai ce wa'innan to ai matasa ne, muna iya gaya musu damuwar mu, za su iya taimakon mu. To kaga idan sun gaya mana damuwarsu, mu kuma za mu iya ba su, mu duba yanayin taimakon da ya kamata musu da yadda Allah ya kore mana, mu ba su maganin kyauta domin su samu waraka. To shine kawai manufarmu da wannan ƙungiya da muka buɗe.
Na'am. To madalla, masu sauraron mu, kai tsaye tare da ƙungiyar ɗalibai masu karatun lafiya reshen jihar Zamfara, kun dai ji bayani kan makasudin kafa ƙungiyar da kuma ƙalubalen da suka fuskanta. Shi menene ainihin ƙudurinsu na samar da waɗansu shirye-shirye da za su taimaka ma membobin ita wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ta samu kafuwa da kuma shekaru masu zuwa? Bari mu tafi hutun rabin lokaci. To madalla, masu sauraron mu, mun sake dawowa. To alhamdulillahi, wa muke kan layi yanzu?
Sunana Abubakar Habibu Mai Sallah, sakatare na wannan Association of Medical Students Zamfara State Chapter.
Na'am. To za ka ga cewa kafuwar ƙungiya akwai manufa da tanadin da aka yi wanda zai taimaka ma membobi kuma zai taimaka ma al'ummar da za ku yi ma hidima. Akwai su?
Na'am.
Na'am.
Da yake ta wannan tafiya mai albarka da muka kafa, mun ma fara ba da taimako ga al'umma. A maulidin Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas da ya wuce a nan Zamfara, wanda an kai a babban filin jirgi na Zamfara. Ƙungiyarmu ta tallafa sosai a ɓangaren ba da taimako na ba da magunguna kyauta. Kuma wanda bayan wannan shi ƙuduri da ƙungiyarmu ke da shi, yanzu haka akwai wani target da aka yi, wanda shi ne mun zagaya makarantu na tsangaya na allo, islamiyoyi, mun zagaya, mun ziyarci khalifofi, sun ba mu izini, wanda yanzu haka insha Allahu ranar Asabar za mu fara ba da tallafi na magunguna na lafiya, waɗanda na shafi kamar magungunan ulcer da na malaria da na ƙarin jini, saboda azumi da aka yi, lokaci za mu yi wankin ulcer ko in ce za mu ƙara yin wani sabis. Alhamdulillah, kuma Duk da haka, tafiyar tamu ba ta tsaya iya nan ba. Muna da shiri na gaba wanda za mu ziyarci gidajen marayu da ɓangaren masu gudun hijira waɗanda ba sa da madogara. Sannan da duk da haka, ba abin da zan ce a mataimakin wanda wannan tafiya komin.
Na. Ci gaba.
Da yake duk wannan gudunmuwa da ka tambaya, mu ga membobin namu, abin da dai muka yi ne saboda Allah, mun fara wannan aiki don Allah. Don haka duk wanda ya zo ya shiga da gudunmuwa tema, inda ƙungiyar tamu ba ta haɗa alaƙa da wasu 'yan siyasa ba. Sai dai akwai, a Hausawa suna cewa yaba kyauta
tukuici.
Shi yasa ba za ni yi amfani da ba zan yi amfani da wannan dama in faɗi waɗanda wanda suka riƙa muna, suka riƙe muna kan maciji muka yi wasa da bindin shi. Kamar mutane idan suka ga yadda aikin namu yake, a ce mun je irin wannan hilin taro mun yi abu, sannan ga wani wanda za a yi, za a yi tunanin cewa to ai waɗannan yara akwai wani abu da a madafa gare su, da 'yan makaranta ne. To lallai masu saurare na san suna da wannan tambaya. To alal haƙiƙanin gaskiya akwai wani bawan Allah wanda duk da ya ce bai son a san shi yayi, amma Hausawa sun ce yaba kyauta tukuici. Mai suna Kwamar Hafiz. Wanda shi wannan bawan Allah akwai malam, mu ban ma taɓa gani ne ba, ban ce mu san shi ba. Aikin alkhairi ɗaya ne ya ji za a yi, ya kawo gudunmuwarsa yadda ba ka tunani. Muna iya duk abun da mun yi na hilin taro, taron maulidi, wato wannan bawan Allah Kwamar Hafiz, alal haƙiƙa shi ya tsaya mana. Sannan abun mamaki ma na shi wannan bawan Allah, kai malam ya kaza za ka iya tambaya ka ce shin dan siyasa ne ko ko basarake ne ko ko ma'aikacin gwamnati ne? Na ce ma'aikacin gwamnati, kamar ana iya cewa irin kwamishina ko SA. To malam, shi wannan bawan Allah ba ɗaya bai ɗaya daga cikin waɗannan. Kawai mutum ne wanda Allah ya ba arziki kuma yake so ya ci da arziki ne ga harkar taimakawa addini, wato Kwamar Hafiz. Alal haƙiƙanin gaskiya dole mu yi jinjina da godiya ga shi Kwamar Hafiz da ba da gudunmuwa da tallafi da yake badawa a addinin Musulunci. Wanda muna hilin taro muna tunanin cewa mu Kwamar Hafiz mu ɗayan magata, duk abin da mun kai kusan shi ne. Dai sai muka ga motoci manya suna ta yawo cikin hilin taro, suna raba lemuka da ruwa, ba na leda ba, ruwa na gora, sama da mota 20 suna ta raba kayan alkhairi. Sannan kuma a wannan aiki da za mu yi na ziyartar zawiyoyi, wanda ranar Asabar insha Allahu za mu ziyarci zawiyar Sheikh Muhammadu Balarabe domin ba da tallafi na magunguna. Da haka muna kira ga duk wanda adda wani hali na rashin lafiya ta ulcer ko typhoid ko ƙarin jini da mata masu ciki, su garzayo zawiya ƙarƙashin jagorancin Kwamar Hafiz da tallafawa ta a anshin magunguna masu kyau. Magungunan sai da mun kai mamaki muka mu. Magunguna ne masu kyau na kamfanona masu kyau waɗanda ya tanada a ba bayin Allah kyauta. Na'am, sannan ranar Lahadi za mu kai ziyara a zawiyar Sheikh Salisu Lungu Malamai. A can ma za mu yi irin haka nan, insha Allah.
Na. To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu dawo ga shi shugaba ko, Abdulkarim Abdullahi Kanoma. Shugaba, ka ji bayanin sauran takwarorinka ko?
Na'am.
Na'am. To yanzu me kuka sa gaba ga tsare-tsaren tafiyar wannan ƙungiya?
So, kamar da yadda bayanuka suka gabata, abubuwan da muka sa gaba domin ci gaban wannan ita ƙungiya sun haɗa da abubuwan da shi sakatare na wannan ƙungiya ya bayani, kamar shi ne tabbatar da lafiya ta al'umma da kuma duk wasu mabukata, kamar irin 'yan gudun hijira Waɗanda a halin yanzu akwai su da yawa cikin gari, waɗanda za ka cimma mutum rashin lafiya ta kama shi, amma yana ma da abin da zai ci, to balantana a yi magana zuwa asibiti ko magani. To insha Allahu yana daga cikin abubuwan da muka sa gaba, taimaka ma ire-iren waɗannan da kuma ziyartar gidan marayu, su ma mu ba da tamu gudunmawa a can, da kuma islamiyoyi da makarantu na islamiyya, musamman na tsangaya, domin bayar da tallafi ga su waɗannan ɗalibai na cikin gida da kuma na waje. Idan na ce ɗalibai na cikin gida, ina nufin ɗaliban da su 'yan gari ne, suna zuwa ne makaranta su karatu su koma. Su kuma ɗalibai na waje waɗanda suka baro uwayensu can garuruwa masu nisa suka zo nan ne domin neman ilimi. Saka su ma irin suna fama da rashin lafiya, kuma babu abin sayan magani, kuma babu wani maga'isa wanda zai tsaya musu. To dole yana daga cikin abubuwan da ƙungiyar mu ta sa gaba, tallafa ma irin waɗannan mutane da kuma ma mutane su ma mazauna cikin gari na gida waɗanda rashin hali ko kuma rashin dai wani abu makamancin haka ne yasa ba za su iya zuwa asibiti ko kuma ba za su iya sayan maganin
ba. To alhamdulillahi, idan mun ce yanzu kila tunanin inda kuɗin mu na shiga ka ko kai kana bayani inda kuɗin mu na shiga ke shigowa, ko kila sanarwoyi, waɗansu shirarwa da sauransu ko da ɗaukar nauyi.
Na'am.
Na'am. To yanzu duk da yake bari in ji treasurer ko?
Na'am.
Ta wannan ƙungiya, Ummul Khair Suleiman Mijiya.
Na'am, haka.
Na'am. Ta yaya kuke samun kuɗin shiga?
To.
Na'am. Ina ita treasurer? Na'am. Na'am. Don mai saurare ya ji kila in ko yanzu haka kila kuna da miliyan 6 ko 7 ko? Ta yaya kuke samun kuɗin shiga a ƙungiyance?
So, da farko dai zan fara jinjina godiya ta a wurin shi wannan wanda ya tsaya mana yake kuma tallafa mana. Wato Comrade Hafiz. Mu kuɗaɗenmu na shiga ko kuma kuɗaɗe waɗanda muke buƙata a lokacin hidima, abun mamaki ya sha bamban da na sauran mutane. So da yawa za ka ga wata ƙungiyar suna tarawa ne da kwabo da ɗari da sisi da taro da neman tallafi wajen wane da wane. To mu gaskiya namu ya sha bamban da wannan. A lokacin da muka ƙudurci za mu yi wani aiki ko kuma za mu kai ziyara wani wuri da za mu tallafa wa al'umma, a lokacin muke tsara abubuwan da muke buƙata, shi kuma wannan bawan Allah ya ba mu tallafi yadda ya kamata.
To yanzu me a tunanin ku kan samar da kuɗaɗe?
To.
Za ku yi ta kila neman gudunmawa da ku kanku, kila ga shirye-shiryen ku ko kuɗi a nuna?
Kai tsaye ba na iya cewa ba, amma dai mu muna da Comrade Hafiz kuma yana ƙoƙari iya gwargwadon shi. Don haka ba za mu iya fitar da ƙoƙon bara wani wuri ko kuma mu je wajen wancan daban ba. Da shi muka dogara domin shi ya riƙa mana. Don haka ta inda aka hau ta nan ake sauka.
To muna godiya ƙwarai da gaske, treasurer. To chairman, bari mu yi sallama da kai ko a daidai wannan lokaci. Kila kan abun da ba mu tambaya ba ko abun da kuke buƙatar ƙarin haske ga ke ne a tsawon minti 1.
To, wanda da zan ƙara bayani a kai shi ne kamar abin da ita ma'aji ta wannan ƙungiya ta yi bayani. Dukkanin wani kuɗin shiga namu ko kuɗin hidima ko wani abu, to kacokan ba wai kashi 100 sama, a kashi 1000 bisa miliyan, ko kuma in ce miliyan bisa 1000, gaba ɗayansu muna samun tallafi ne wadatacce daga shi Comrade Hafiz.
Na'am. Shi kuma da ɗan ya matsayin shi da uba ne na ƙungiya ko?
To, farko dai uba ne. Bari mu da kaka ne na ƙungiya, uba ne na ƙungiya, wa ne na ƙungiya. Kai, kacokan ma dai shi a zuciya da ma dai komi na ƙungiya. Saboda duk wani abu na hidimar ƙungiyar mu ya tashi, kwatsam sai dai kawai mun
Kuma kuna kira ga sauran jama'a irin su masu ruwa da tsaki, to da su yi kwaikwayo da shi su shigo su tallafa ma waɗannan matasa domin ganin cewa an ci gaba ko?
Kwarai da gaske.
Na'am.
Da ban so dai in ta ba. Saboda mu ko da kowa bai ba mu gudunmawa ta ba.
A'a, ku nema ai.
To.
Na'am.
Ba ma to muna To, mun bar ta buɗe.
Ku bar ƙofa buɗe. Na'am.
Duk da Na'am.
Duk mai son ba ku gudunmawa, to shigo ya ba ku ita, domin kusan yanzu ne kuka kafa ƙungiyar.
Haka.
Kuma kuna son ko bayan ba ku wasu su shigo ciki da sauransu. Kasancewar babu wanda ya san gobe.
Na'am, ai akwai wayar da kan su ɗalibai na ƙasa gare mu, ma'ana 'yan sakandare, domin wayar masu da hankali cewa ita wannan hanya ta karatun lahiya hanya ce mai kyau wadda ya kamata a ce kowa ana guje-gujeniya shiga wurinta.
Domin shi ma'aikacin lahiya an yi son ya yawa da ya kaɗan ko?
Kwarai da gaske, saboda sometimes za ka iya zuwa asibiti ka cimma patient.
Na'am. Ko da da unguwarku. An ce kila wata matsala nan take za ka ga jami'i ya taho ya ba da gudunmawa.
Ya ba da gudunmawa.
Kaga a taƙaice dai ko riba a nan ta tsaya. Kusan a iya cewar ka samu
Jiya jiya ma nake gaya ma, wuraren ƙarfe 2:30. Na yi kwana irin kwanan nan ya kai intaha irin lokacin tsakiyar bacci. Kawai bugun gida da kasan za a yi wani tashin duniya. Kwatsam ni tashi, ko da nika zuwa da buɗe gida sai da wata yaro ne su biyu, mace da namiji, yara an tallabo su. Rai ga hannun Allah, ana ba lahiya, ba ni ba motar da za a ɗauka zirga zuwa asibiti. To farko su wanda zo da yaran dan baki ne daga Kano suka zo. Irin shi kamar ɗan boko ne, wani yana ganin kamar ba zan iya yin wani abu a Na'am, ana zuwa ko da aka diba dai abinda ka damun su waɗannan yaran illa bai wuci sun ɗaya ciye-ciye ba ne da yawa.
kai. Sai aka ba da agajin gaggawa.
Ko kuma in ce abincin da suka saba da shi a can ba shi sun ka tarar ba ne, sun ci wanga, sun ci wanga. Sai aka samu gurɓacewar ciki, sai
gudun an iska samu wani abu an daɗe ba
haɗu ba. An daɗe ba haɗu ba, sai aka to cikin iyawa dai Allah, cikin ilimin da nake da shi, aka ba su taimako na gaggawa. In time sai ga sun dawo cikin hayyacinsu. Zuwa da safe sai na raka su zuwa asibiti.
To, chairman, muna godiya ƙwarai da gaske, Abdulkarim Abdullahi Kanoma, kuma Ummul Khairi Aminu Afsamrawi ko?
Na'am.
Da kuma Ummul Khairi Suleiman Mijin Yau ko?
Na'am.
Da kuma Abba Sa'idu PRO ko?
Na'am.
Sai Abubakar Habibu Mai Sallah ko?
Na'am, sai shi.
Ina jin To waɗannan sauran duk membobi ne?
babban sakatare. Na'am.
Ne?
Kwarai da gaske.
To, membobi ba ku rubuta suna membobi ba. To, amma membobi muna godiya ƙwarai da gaske. Da kuma ɗaya daga cikin abokan aiki social media ko? To, muna godiya ƙwarai da gaske. Ni sunan?
Basu Online TV.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. To,
Wani babban jagora.
Na'am. Shi a sunan shi?
Shafi'u Ibrahim.
Shafi'u Ibrahim. Shafi'u Ibrahim Halifa, to muna godiya ƙwarai Da gaske.
Shehu Balarabe. Na'am.
To, a madadin abokin aiki Bello Abubakar Gusau, wanda ke can kwance gida a halin yanzu bisa matsalar ƙafa, muna fata Allah ya bashi lafiya. Da kuma abokan aiki na dukkanin su waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci. To, chairman, muna godiya ƙwarai da gaske, sai wata rana kuma mun sake shigowa ko?
Insha Allah, muna fatan ma ai ya zamana muna da tsayayyen rana wadda kullum duk sati idan zagayo rana za mu riƙa garzayowa domin
To, insha Allah, tashar Gold City FM akwai shirarwan mu nan gaba insha Allah. Za ku shigo ciki kuma za mu ba ku dama.
Insha Allah.
Domin karama wannan tasha kuka yi yau gashi kun shigo ta ko? Kila sai dai ku ji mu yau ga mu a cikin ta.
Kwarai da gaske. A na daɗe ina jin labari a kan ita Gold City FM ɗin.
Na'am.
Kuma shirarwan da kuka yi gaskiya suna ƙayatarwa sosai. Yau kuma dai an waye gari ga musu don kamar yadda ka faɗa ciki. To mun ji daɗi da tarbo da kuma goyon bayan da aka bamu. Muna godiya, muna fata wannan gidan yaɗa labarai kuma in ce wannan gidan rediyo, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara sa ya fice a duk faɗin Najeriya.
To amin summa amin. To muna godiya masu sauraron mu, a madadin kowa da kowa. Suleiman Lauli Gusau ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.